Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. A ɓangaren Abdullahi kuwa, sai da ya tashi daga aiki ya dawo gida, ya yi wanka, ya canja kaya, kana ya ci abinci. Ba da mashin ɗinsa ya je ba, keke napep ya hau ya tafi gidan su Barkat ɗin, wanda wannan shine karo na farko da ya taka kafarsa bayan komawar Barkat ɗin gidan. Har ciki ya shiga suka gaisa da Hajiya Amina, tana ta godiya da kuma roƙon haƙuri, ya ce mata babu komai. Bai jima ba ya ce Barkat ɗin ta fito su tafi. Su Bahiya suka fito mata da kayanta, ita kuma ta fito daga baya, yana bakin adaidaita a tsaye yana ta kallanta. Tana ta tafiya da katon cikinta, su Bahiya suna rakota. Shi ko gogon kare mata kallo kawai yake yi, ganin duka ta rame, ita ma sai kallonsa take, idanuwanta na cika da hawaye na kewa da kuma nadama mai ƙarfi. Bai tanka ta ba, ya shige a daidaitan, ita ma ta kama ta shiga. Su Bahiya na ɗaga musu hannu suka bar ƙofar gidan. Haka dai su Abdullahi suka kai gida, bai tanka wa Barkat ɗin ba. Ita kuma kunyar yi masa magana take yi, kanta na ƙasa. Sai da suka kawo ƙofar gida sannan ya fito daga adaidaitan, ya fito mata da akwatunanta, ya biya mai adaidaitan ya wuce. Shi kuma ya saka hannu zai ɗauki akwatunanta guda biyu. Ta saurin riko hannuwansa tana wani maraicewa. Wai gowaye yana kallon ta cikin muryar tausayi da nadama ta ce, "Afwan my man, please," ta faɗa lokaci ɗaya tana kallonsa. Bai ce mata komai ba, ganin haka yasa ta saki hannunsa ta kama kunnanta duka biyu tana faɗin, "Ka yafe min dan Allah, na gane kuskure na," ta faɗa hawaye suna zubo mata. Da sauri ya riko hannayen nata ya girgiza mata kai lokaci ɗaya yana faɗin, "No, it's okay, ai kin gane kuskuren ki ko? Kuma kin fahimci inda kike kuskure, kin dawo da niyyar gyara ko?" Kai ta gyaɗa masa tana zubar da ƙwalla, hawayenta ya share mata yana faɗin, "Karki damu, komai ya wuce, yanzu mu fuskanci sabuwar rayuwa kawai." Saurin rungume shi ta yi tana masa godiya. Shi kuma ya riƙe ta yana bubbuga bayanta alamar lallashi. Shi ya ɗauki akwatunan nata da hannayensa guda biyu suka shiga gidan, tana bin sa a baya. Sai dai kawai Hafsa jin sallamar su ta yi ta fito. Daman su take jira ita da Samira, ganin Barakat ɗin suka nufe ta suka rungume ta suna oyoyo ga anti. Hafsa baki ya ƙi rafuwa tana riƙe da Nur, ta ƙarasa ga Barakat ɗin tana mata sanda zuwa, ta amsa cikin kulawa. Ita ta riƙo hannunta har ɗakinta, shi kuma Abdullahi ya buɗe ɗakin Barakat ɗin ya shigar mata da kayanta. Kafin ya dawo ɗakin Hafsan ya same su suna gaisawa da Hafsan. A nan Barakat ɗin ta ci abinci, kana Hafsa da Samira suka raka ta ɗakinta. Ba su daɗe ba suka yi mata sai da safe, ta taro Samira suka dawo ɗakinta, suka samu Abdullahi ya yi wanka ya sauya kaya zuwa jallabiya. Bai zauna ba ya yi wa Hafsa sallama ya tafi ɗakin Barakat ɗin. Can ma da ya je duk roƙon ban haƙurin ne, ya ce mata babu komai, ai komai ya wuce. Shi ya taimaka mata ta yi wanka ta gasa jikinta suka kwanta. Barakat ɗin ita ja Abdullahi da salanta har ya biye mata, amma da farko yana jin tausayinta, shi yasa ma bai saurare ta ba, amma ganin ita tana buƙatar hakan sai kawai ya biye mata. Babu wanda ya san dawowar Barakat sai da ta kwana biyu da dawowa. Kana Mariya ta zo gidan ta ganta, ta koma ta gaya wa mama. Mama ta nuna jin daɗinta sosai, da Subaya ta ji labari bata so haka ba. Hafsa ta ce wallahi ko ɗaya, ai yanzu ta yi hankali, zuwan ta gida ya sa ta ƙara sanin wane ne mijinta. Kowa ma da ya ji ta dawo sai da ya ce ƙila yanzu za a zauna lafiya tunda an gogi gidan juna. Ilai kuwa domin Barakat ba kamar ta baya ba, ta yi bala'in yin sanyi tsakaninta da Hafsa kuwa sai dai girmamawa, kishinta kuma ta kai shi ƙarƙashin ranta ta ɓoye shi. Ta kwantar da kai tana bin yadda Hafsa ke tafiyar da Abdullahi nasu. Tun da Barkat ta dawo gidan bata ƙara yarda ta yi zaman ɗakin da ta saba a baya ba. Tun safe za ta fito bayan ta gyara ɗakunanta, ta fito ta ce tana so ta karɓi wani aikin ta taya Hafsa. Ita kuwa Hafsa sai ta ƙi bata. Daman tun dawowarta ta ce mata sai ta haihu ta gama jegonta kana za ta bata girki, amma kwanan miji yana nan a yadda yake, idan ya kwana biyu a ɗakin Hafsa sai ya koma ɗakin Barkat ɗin ya kwana biyu. Bai saka musu baki ba sai da Hafsa ta nemi da ya koma kwana ɗakin Barkat ɗin da kwana gaba ɗaya saboda tsohon cikinta, gashi kuma haihuwar fari ce, kada wani abin ya taso mata babu kowa a kusa da ita. Lokacin da Hafsa ta faɗa masa haka ya zauna a ƙasan kafet ɗinta ya tankwashe kafa yana cin tuwon semo miyar kuɓewa busasshiya wacce Hafsan ta dafa masa da daddare. Ita kuma tana gefensa a zaune riƙe da Nur tana bata nono. Amir da Amira kuwa suna ɗakin Barkat ɗin, a can ma suka yi sallar magariba. Yanzu a can suke zama tunda ta ja yaran a jikinta sosai. Yana kai lomar tuwon bakinsa yana kallon Hafsan a karkace. Gefe ɗaya na cikin zuciyarsa kuma na jin haushin shishigin Hafsa wani lokacin, ina ruwanta, wane ne ya aike ta shiga hurumin da ba nata ba? Bai gama mamaki ba ta katse shi da faɗin, har ma ɗazu nake wa Barakat ɗin zancen, ta dai nuna min babu komai, Amma ni ma ai mace ce, na san yanayin, kaga kuma haihuwar fari ce, gwara a samu wani a kusa da ita, tunda ba mu san wani yanayi haihuwar za ta zo da shi ba. Gashi kuma kai ba barinta za ta yi ta koma gida gaban hajiyarsu ba, ko za ka bar ta ne? Ta faɗa tana kallonsa. Mamaki ne ya ƙara kama shi, bai samu zarafin magana ba sai da ya ƙoshi da tuwon, kana ya ture kulolin gabansa, ya ja robar wanke hannun da ke gabansa ya wanke tas, ya saka tishu ya goge bakinsa tsaf. Kana ya yi gyatsa lokaci ɗaya tare da hamdala, miƙe ƙafafuwansa ya yi, ya jingina kansa a hannun kujera yana ɓalle botar rigar shaddar da ke jikinsa. Dama yana shigowa da yunwa ya dawo, abincin ya fara ci kafin wanka. Hafsa ta karkace kai tana faɗin, baka ce komai ba abban Amira, ina ta magana. Waigowa yayi yana kallon ta kafin ya ce, na'am, kika ce me? Ban ji bane, ya faɗa yana zabga hamma. Galala Hafsa ta yi tana kallon sa kafin ta ce, kai abban Amira, yanzu duka maganganun da na yi baka ji ba? Kai ya gyaɗa mata yana faɗin, ban ji ki baki sake maimaitawa. Baki Hafsa kawai ta gimtse ta ci gaba da bawa Nur nono. Amma ta ɓata ranta, sai abin ya bawa Abdullahi dariya, ganin yadda Hafsan ta sha kunu, sai kawai ya matso kusa da ita yana faɗin, me kuma na fashi Hafsatin Abdullahi? Gaya min yanzu ina sauraron ki. Kin san da ina cin abinci, kuma kin ga babu kyau kana cin abinci kana magana. Ya faɗa yana so su sajensa cikin dariyar da yake ta dannewa. Jin haka yasa ta waigo ta kalle shi tana kora mai jawabin da ta yi masa tun farko. Sai ta kai aya kana ya ɗaga mata gira yana faɗin, duk wannan aikin waye saka ki ko kuma wane ne ya aike ki? Hafsa ta ce, ban gane wane ne ya aike ni ba abban Amira. Gani ne hakan ne ya dace, kada a ce mun ƙyale ta ita kaɗai. Ƙaramin tsaki ya ja yana faɗin, a ce mana waye ya damu, wanda ya ga an ƙyale ta ya zo ya taimake ta mana. Ke banda ma tsabar sakawa kai wahala da kuma aikata abu ba a saka ki ba, ni kin yi magana da ni ne na ce miki eh na yarda, ba fa ki yi min magana ba, amma har kin je kin yi mata magana, ai tunda kin yi gaban kanki kin kyauta, amma ni dai ba da yawuna ba, ban kuma amince ba. Rabon kwana ne da kuka yi, zan dinga kwana bibbiyu a ɗakin kowaccen ku kamar yadda kuka tsara. Maganar kuma wani abu ya faru, Allah ke tsarewa, kuma ga waya cikin mu duk wanda ta kira zai kai mata agaji. Ba na son maganar da ba za ta yi ba Hafsatuna, ya faɗa yana ɗaure fuska. Kwaɓe fuska Hafsa ta yi tana faɗin, haba abban Amira ba. Dakatar da ita yana faɗin, ba na son yin wata magana don Allah, wai na ruwanki ne da ita, dalla malama ki ji da kanki kawai. Maganar kuma ko za ta koma gida ne ta haihu, ki tambaye ta in dai tana son komawa, ni ba da matsala. Ya faɗa yana miƙewa. Hafsa kobinsa ta yi da kallo ta kasa magana kafin ta kaɗa kai ta ce, shikenan tun da haka kace, amma ban ji daɗin yadda kai min wannan fahimtar ba. Shi ma kai tsaye ya ce, ni ma ban ji daɗin yadda kike yanke min hukunci ba tare da sani na ba. Ki tsaya a iya matsayinki kawai malama, maganar kuma ta ya kwana, ni dai ga abin da na ce. Idan kin ga zaki iya taimakawa malama Hafsa, sai duk ranar girkin ki ki riƙa tafiya ɗakin Barkat in kina taya ta kwana. Da mamaki Hafsa ce, kai kuma fa? Yana murmushin mugunta ya ce, ina inda ya dace mana, domin babu inda zani, ki tafi ɗakin wata taya kishiya kwana, ki kwana cikin tsinuwar mala'iku, domin ni dai ba da yawuna aka tafi ba atu. Daga haka ya shige cikin bedroom ɗin yana ta faɗa. Da kallon Hafsa ta bi shi kafin ta kada kai ta miƙe tana riƙe da Nur wacce ta yi barci. Ciki ta shiga ita ma ta shimfiɗar da Nur ɗin daidai lokacin da Abdullahi ya leƙo daga ban ɗaki yana faɗin, ina ruwan zafi ko baki saka ba ne, na ga kital ɗin babu komai. Ko kallon sa Hafsa bata yi ba. Cikin kufulwa ta ce, zan saka kenan suka ɗauke wuta, sai dai ko in dafa maka a gas, ta faɗa tana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Baki ya riƙe yana faɗin, me yayi zafi, bar shi kawai zan iya yi da ruwan sanyi, ni ba baƙon zafi ba ne, amma fa dole aka yi min ba daidai ba, dole zan faɗa, ya faɗa yana komawa cikin ban ɗakin tare da rufo ƙofar. Hafsa na jinsa ta fice ta yi masa banza sanin halinsa. Ɗakin Barakat ta shiga ta samu Amir ya yi bacci. Amira ce kaɗai bata yi ba, suna ta hira da Barakat ɗin wacce take zaune ga ƙaton cikin ta wanda ya yi ƙasa, alamun haihuwa ko yau ko gobe. Sannan Hafsa ta yi mata, kana ta kama Amir ta kai shi yi fitsari, ta kai shi ɗaki ta kwantar, kana ta dawo ta ce Amira ta je ta kwanta. Sai da Amiran ta fita kana Hafsa ta yi Baraka zancen yadda suka yi da Abdullahi. Murmushi kawai ta yi kafin ta ce, dama fa na ji ki ne kawai an Hafsa, babu komai, kamar yadda ya ce ai ga waya, idan na ji wani abu zan kira insha Allah. Hafsa dai duk kunya ce ta kama ta, tare da ɗakin Barakat ɗin har wajen ƙarfe 10 kana ta yi mata sai da safe ta fice zuwa ɗakin ta. Sai da ta kulle ƙofarta ta kashe duka wutar ɗakunan, sannan ta leƙa ɗakin sa Amira ta gyara musu kwanciya ta yi musu addu'a. Kana ta shiga bedroom ɗinsu ta samu Abdullahi har yayi barcinsa bai jira ta ba.
Bata damu ba tunda ita ma ta ji haushin yadda ya nuna mata iyakarta. Ta faɗa ban ɗaki tana jin takaicin abin har cikin ranta. Shi kuwa ɓangaren Abdullahi ya yi wa Hafsa haka ne domin ta kiyaye shi. Idan yana ƙyale ta a gaba sai ta riƙa bashi ma umarni yana bi, wani lokacin wajen tausayinta cutar da shi take yi bata sani ba. Shi yasa ya taka mata birki tun yanzu kafin abin ya yi gaba kuma ya kasa controlling ɗin abin. Washe gari haka Hafsa ta tashi tana wannan fushin. Abdullahi kuwa bai ma bi ta kanta ba, ya nuna mata ma bai san tana yi ba. Haka dole ta tattara ta watsar ta saki, amma duk da haka bata daddara ba. Ranar da daddare bayan ya dawo ta ƙara zuwar masa da maganar wai akan yayi wa Hajiyar su Barakat ɗin magana ko ƙanwarta ta dawo gidan, dan ba a bar Barakat ɗin ta zauna ita kaɗai ba. Abin sai ya koma ma bashi dariya da tausayi da wani ƙaunar Hafsat ɗin a cikin ransa. Yana tunanin samun mata masu irin zuciyarta sai an tona. Bai mata gardama ba, ya ce zuwa gobe zai je gidan ya yi magana da Hajiya Aminan. Hafsat ta ji daɗi sosai, ta yi ta masa godiya, shi kuma ya fanshe da cewa sai ta bashi tukuici. Haka ta saki jikinta ta bashi abin da ya fi so a duk duniya. Washe gari bayan ya tashi daga wajen aiki ya nufi gidan su Barakat ɗin, ya samu Hajiya Amina ya roƙe ta alfarma da a ba su aron Aina saboda ta riƙa taimakawa Barakat ɗin. Hajiya bata yi gardama ba ta amince, dama Barakat ɗin na ranta, bai baro gidan ba sai da Aina ta haɗa kayanta ya ɗauko ta suka taho tare. Barakat kawai ganin su ta yi kwatsam, ta yi murna sosai tana ta yi wa Abdullahi godiya, ya ce ba shi za ta gode wa ba, ta yi wa Hafsa godiya, domin ita ce ta kawo shawarar ya ɗauko mata Aina. Lokacin da ya faɗa mata hakan ta ji wani iri a cikin ranta, sai kawai ta danne bata nuna ba. Ta bi Hafsa har ɗaki ta yi mata godiya, ita kuma sai ta nuna bata ji daɗin yadda Abdullahi ya faɗa wa Barakat ɗin komai ba, har sai ta gaya masa cikin gatse ya ce to ƙarya zan yi, ke fa kika kawo shawarar kuma na yi aiki da ita, ban ga wani abin magana ba, gaskiya mata ba ku raina abin tsegumi. Jin ya ce haka yasa ta kama bakinta, amma ta sani har ga Allah babu macen da za ta ji daɗin irin abin da Abdullahi ya yi. A ce mijinka ba shi da tunanin ɗauko wacce za ta taimaka maka sai kishiya ta ba da shawara, gaskiya hakan bai dace ba. Amma da yake Abdullahi Audu ne dole ta kama bakinta. Ita kanta Barakat ɗin bata isa ba, domin yanzu lallaɓa shi take yi, ba ta fatan abin da ya faru da ita a baya ya ƙara faruwa akan wata ma ballantana ita. Zuwan Aina da kwana 4 Barakat ta haihu, wanda haihuwar ta rana ce. Ranar wata Laraba Abdullahi baya gidan, yana wajen aikinsa. Hafsa ce kaɗai a gidan, sai Mariya da ta zo, sai kuma Aina. Sai ta Barakat ɗin, wadda tun safe ta fara jin ciwon mara. Bata yi magana ba sai da abin yayi yawa. Lokacin har ma ta fara ganin wani ruwa-ruwa na binta, sai ta kira Aina ta ce ta kira mata Hafsa. Ita kuma bayan ta kira ta ta zo ta gani sai ta fahimci haihuwa ce. Ta daga waya ta kira mama ta gaya mata, ita kuma ta ce ga ta nan zuwa. Babu daɗewa sai ga mama ta zo gidan. Da farko asibiti Hafsa ta ce su tafi, har ta haɗa kayan haihuwar waje ɗaya, sai dai kuma Allah ya kawo abin da sauƙi. Mama na zuwa ta ga haihuwar ta zo har faya ta fashe. Cikin kankanin lokaci mama ta gyara wa Barakat ɗin kwanciya, tana ce mata ta yi nishi. Minti 30 suka ɗauka Barakat ta haifi ‘yarta mace jajir da ita mai kama da uwarta sak. Hafsa na gefen mama, duk da ita aka yi gumurzun har da yi wa Barakat ɗin ƙwalla saboda tausayi, don ma Allah ya kawo mata da sauƙi. Mariya da ke riƙe da Nur da su Amira da Aina duk suna ɗakin Hafsa cikin zulumi, sai da suka ji kukan jaririya kana suka sauke numfashi. Nan da nan Hafsa ta fita ta saka ruwan zafi. A gefe ɗaya kuma ta fito da kayan jinin da Barakat ɗin ta ɓata duka ta wanke ta shanya. Mama kuma ta juye ruwa ta wanke jaririya tas. Hafsa ta shirya ta cikin kayan sanyi masu kyau. Ruwan Zamzam kaɗai Hafsa ta bata wanda take bawa Nur. Bayan nan kuma mama ta shiga da Barakat ɗin banɗaki ta yi mata wanka ta gasa mata jiki. Gefe ɗaya kuma tana ganin ƙoƙarin Barakat ɗin da bata nuna raki ba, ga kuma sauƙin Allah a haihuwar fari. Ko ƙari Barakat ɗin bata yi ba, wankan da mama ta yi mata ko Hajiya Amina abin da za ta yi mata kenan, ita kanta Barakat ɗin ta sani. Zuwa yamma sun gama gyara komai, ɗaki sai tashin ƙamshi yake. Mai jego na kwance a kan gado ta gama shan tea ɗin da Hafsa ta haɗa mata ta koma ta kwanta, tana jin zufa na yanko mata. Jaririya kuwa tuni ta samu ta yi barci ta shaƙi iskar duniya. Su Mariya kuma suna waje suna girki, ganin aiki ya yi wa Hafsa yawa. Allah ya sa ma ga mama, kafin zuwa dare haihuwar Barakat ta isa kunnuwan waɗanda suka kamata. Bahiya da Bahijjat ko da suka zo sai iske Barakat ɗin cikin yanayi mai kyau, suna ta mamaki. Nan take gaya musu ƙoƙarin na Hafsa ne da kuma mama. Su Sobaya da Zannira da Jidda duk Mariya ta kira su ta faɗa musu, suka ce Allah ya raya sai sun zo. Abdullahi kuwa sai da ya dawo gida ya ji kamshin masu jego. Cikin mamaki ya shiga ɗakin Barakat ɗin, ya ɗauki jaririya Ya yi mata addu'a tare da huɗuba, nan take yake shaida mata sunanta Habiba, ita kuma Barkat ɗin ya yi mata sannu. Mama kuwa nan take ta kira Gwaggwa Habiba ta yi mata albishir ɗin ta yi takwara. Cikin farin ciki ta ce sai ta zo domin wannan zuwan na musamman ne. Bahijji ce ta kwana a gidan, Bahiya kuma gida ta koma. Washe gari sai ga su matar yayansu Salisu da matar wan babansu Ammi ma ta zo, sai dare ta tafi tunda mama na nan bata koma ba. Sai washe gari ta koma gida bayan Inna Talatu ta zo ta karɓe ta. Dama ta dawo tunda Nazifiya nemar wa Jidda nani ɗin da za ta dinga kulawa da Zizi saboda karatunta. Dangin Barkat sai godiya suke yi na irin hidimar da Hafsa da 'yan uwan Abdullahi suke yi akan Barkat ɗin. Hajiya Amina ma ta kira mama tana ta godiya. Subaya ma ta zo ta yi barka, hatta da Jidda ma ta zo ita da Zizi wacce ta fara wayo. Zannira kuma ta ce sai suna za ta zo. Hajiya Sa'a ma ta leƙo. Gida dai kullum a cike yake. Inna Abu kam anan take wuni, sai dare take tafiya. Umman Sadiq dai ta kira waya ta yi wa Barkat ɗin barka domin ba za ta samu zuwa ba. Sai ana yi gobe suna. Abdullahi ya kai Barkat asibiti aka duba ta ita da Habiba, wacce Samariya suka ce za a riƙa yi mata alkunya da Aimana. An duba su an tabbatar da komai lafiya, magungunan ƙarin jini aka rubuta wa Barkat ɗin suka siya a cikin asibitin. Kafin su dawo gida sai da ya ajiye su a gida kana ya wuce wajen aiki. Sai zuwa yamma sai ga Awal da kayan abinci niki-niki na suna da raguna guda biyu wa'in ji Abdullahi. Zannira ma a lokacin ta zo, dama Subaya tana gidan ita da 'ya'yan Inna Abu kannan Nazifi, sai 'yan wan Barkat ɗin da su matar Salisu da matan wan babansu da su Bahiya, sai Hafsa da maƙotansu. Haka aka haɗu ana ta shani. Ɗinkin suna Abdullahi ya ƙara yi musu lashi da atamfa ita da Barkat ɗin. Ranar suna sai ga Gwaggwa Habiba, tun kuma safe aka yanka raguna suka yi abinci, kowa ya yi wanka aka sha kwalliya ana ta yin hotuna, har da kiɗan ƙwarya sai da aka yi wanda Subaya ta buga su Mariya suka cashe. Sai kuma ta gayyato mai jego da Hafsa ta kiɗa musu kiɗan kishin mata, su ma suka rausaya, abin dai ba magana. Abdullahi dai gidan mama ya koma kwana a ɗakin Awwal, Nazifi kuma ya tasa shi da dariya domin bai zo ba, ya dai aikowa da mai jego sako shi da matansa. Washe gari kuma zuwa yamma kowa ya watse. Bayan sun gama soye-soyen su suka raba kayan, suka tambayi Hafsa tsarin rabon, ta gaya musu, har turmin atamfa suka ba wa mama da Inna Talatu suna ta godiya domin kowa ya yi bajinta. Su Subaya da Zannira kowace ta yi turmi da rigar yarinya, Hafsa ma haka, Gwaggo Habiba ma haka ta yi, abin dai sai wanda ya gani. Ko da Abdullahi ya dawo gidan haka Barka ta dinga nuna masa, tana nuna jin daɗinta, shi ma ya ji daɗi sosai. Inna Talatu kuma tana nan, sai Barkat ɗin ta yi kwana 20 za ta koma aina ta koma gida. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Hajiya Amina ba, ta kira mama tana ta yi mata godiya. Ranar kuma da ta zo yi wa Barkat ɗin barka har ɗakin Hafsa ta shiga tana ta yi mata godiya, domin Barkat ɗin da kanta ta ce ta shiga wajen Hafsa ta yi mata godiya. Don ta tabbata samun kishiya irin ta sai an tona. Ta yi mata abin da ko 'yar uwarta sai haka, shi yasa ta yi alƙawarin danne duka kishinta akan Hafsa. Ta kuma ja ɗamarar koyon duka kyawawan halayenta ko domin rabauta a nan duniya da kuma ranar gobe kiyama. Cikin kwanciyar hankali Barkat ɗin ke jegonta, gefe ɗaya kuma Inna Talatu na kulawa da ita. Bata tafi ba sai da Barkat ɗin ta yi kwana 25 kana ta koma gida da 19 ta arziki. Daga Barkat ɗin da Abdullahi har da Hafsa ma wata kowane ɓangare take shan yabo, hatta ita da kanta Barkat ɗin yabon kyawawan halayen Hafsa take yi domin halin mutum jarinsa. A cikin waɗannan shekarun da suka gabata abubuwa da dama sun faru masu daɗi da aka san haka. Cikin masu daɗin su ne har da kammala masters ɗin Abdullahi da kuma samun lecturing da ya yi a Federal College of Education da ke Zaria. Sai kuma ƙarin wani abin farin cikin, tuni ya kammala gidansa, tuni ma har suka tare a can. Tsohon gidansa kuma ya bar wa Awwal wanda har ya yi aure da matarsa Khadija, suna kiranta Dija. Suna zaune a gidan ya gama diploma ɗinsa ya ɗora da HND. Mariya kuma tuni ta yi aurenta, tana auren wani ɗan kasuwa kuma Kano aka kai ta. Da komawarsu sabon gida babu daɗewa, Abdullahi ya mallaki motar hawa ya bar wa Awwal mashin ɗinsa. Babu abin da zai ce sai godiya ga Allah, domin ta ko'ina ya samu ci gaban rayuwa da wadata a halin yanzu. Ya ƙara zama magidanci, ‘'ya'yansa kimanin su shida kenan. Hafsa bayan Nur ta ƙara haihuwar mai sunan Dadi Hamza, suna kiransa da Dadi. Sai Barkat da take da guda biyu, ta farkon mace ce mai suna Habiba, suna kiranta da Aimana. Sai ƙaramin da take shayarwa mai suna Abubakar, suna kiransa da Abba. Gidan ya gama kammala ta ko'ina, Jidda ma 'ya'yanta uku, bayan Zizi ta ƙara da Abdullahi da kuma Abdulaziz.
Sai Sakina da ke da ɗaya wacce aka sanya mata sunanta, sai Hajiya Subaya ita ma 'ya'yanta guda shida yanzu, Zanira kuma ta kai wajen bakwai. Mama sai dai godiyar Allah domin ta ko'ina jikoki sun baibaye ta, ga jin daɗin rayuwa da ta samu. Bayan Mariya ta yi aure, saboda zaman kaɗaici sai ta ɗauko ɗiyar ɗan uwanta tana riƙonta, kuma Abdullahi ya bata goyon baya sosai. A ɓangaren sayin na Abu kuwa, su ma abubuwan duk sun sauya, tunda shi kansa Nazifin ya koma Abuja da aikinsa gaba ɗaya shi da iyalansa. Sakina ta koma can tana aikinta ita da Jidda. Barkar dai ta gama sabis ɗinta, ta karɓi result ɗinta, amma aiki kam Abdullahi ya ce ba a gidansa ba. Haka dole ta haƙura domin ai ta san halin Abdullahi kaifi ɗaya ne. Duk haƙurin da ta ɗauko ta yafa wa kanta, wani lokacin gazawa take yi. Idan masifar Abdullahi ya tashi sai ta ce wa Hafsa, Abdullahi sai ita. Ita kan ba ta iyawa da shi, ita kuwa sai ta yi dariya domin ko fushinsa ne ya tashi da masifarsa, Hafsa ce ke biye masa tana lallashi. Barkat kuwa komawa gefe take tana kallo domin ba za ta iya jure wannan halayyar ta Abdullahi ba. Duk da tana kishin Hafsa, amma ba kamar na baya ba, yanzu kishin tsafta suke yi a cikin gidan saboda duk iya abinta bata kama kafar Hafsa ba domin ita dai haƙurinta daga Allah ne. A ɓangaren Daɗi da Ammi kuwa, su ma alhamdulillah sun samu ci gaba sosai, hankalinsu ya kwanta tunda duka 'ya'yansu suna gidan mazajensu cikin kwanciyar hankali. Haka ma gidan su Barkat ɗin, Hajiya Amina hankalinta ya kwanta, duka 'ya'yanta sun yi aure, hatta da Aina ta yi aure a Kaduna. A ɓangaren su Umman Sadiq, ita ma sai godiyar Allah domin har aikin hajji mijinta ya kai ta ita da abokiyar zamanta. Kannan Abdullahi duk sun girma sun zama manyan samari, ga Zara ma an zama 'yan mata. Gwaggo Habiba ma tana ɗan ja ita da 'ya'yanta da mijinta, tana kuma godewa Abdullahi domin bai manta da ita ba. Hajiya Sa'a ta yi aure tana zaune a gidanta saboda ta gaji da maganar da mutane ke yi akan taki aure wai tana zaman kanta. Lariya ma ta ƙara yin aure, amma ita wani soja ta aura kuma ta bi mijin nata can Legas suna zaune, sai dai idan ta zo ganin gida. Mariya ma tana can a Kano da tsohon cikinta ita da matar Awwal, ana ma tunanin kusan lokaci ɗaya za su haihu. Sai shiri su Hafsa suke yi domin sun yi alƙawarin sai sun je Kano. Tunda sanda za a kai amarya Hafsa ce kaɗai, Barkat bata je ba, Abdullahi ne ya hana, ya ce shi ba mahaukaci ba ne da zai saki matansa guda biyu a lokaci ɗaya su tafi Kano kai amarya. Ko da Mariya ta haihu kusan kwanan su 4 kenan suna da gargazar suna, wacce ta haifi ya mace ta ci sunan mahaifiyar Mariyar wato Suwaiba. Da kira Abdullahi ya bar su suka tafi, sai da mama ta saka baki sannan ya bar su. A can gida suka bar su Amira da Sunur. Daɗi ma a gida aka bar shi tunda dai Hafsa ta yaye shi. Barkat ce dai ta zo da Abba. Kwana 2 ya ce su yi suka karya doka, kowace ta kashe wayarta suka biye wa Subai'a. Daga gidan Mariya gidan Anta Hadiza suka yada zango suka yi mata kwana ɗaya. Kana suka dawo gida, ko da suka dawo Abdullahi baya gida, ya shiga cikin makaranta. Samira kuma suna gidan mama, dama suna da kiɗin gidan, suka buɗe suka shiga abinsu. Barkar dai tsoro take ji, ita kuwa Hafsa ta ci dubu sai ceto ko a jikinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na
Nai nazarin